Ku ce kar ku yi shakka akai dan wuta ne, dan wuta ne, kar ku ji tsoron tura shi wuta. Ku ce kar ku yi shakka akai dan wuta ne, dan wuta ne, kar ku ji tsoron tura shi wuta. Ku ce kar ku yi shakka akai dan wuta ne, dan wuta ne, kar ku ji tsoron tura shi wuta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya muku rahama. Kamar yadda kuka saurari Abul Fatihi, dama na ce yau zan yi magana a kai. Da farko abin da ya kamata mu fara ganewa, ‘yan uwa musulmi, mu Ahlus sunna ne. Muna rayuwa ne akan abin da ya shafi wato ainihin usul ɗinmu na aƙidan Ahlus sunna wal jama'a. Muna da usul na tashri'i, muna da usul na wato ainihin i'tiqad. Da haka ya kamata ku gane duk yadda muke cikin wani yanayi, kada mu sauka daga kan wannan manhajin, mu yi ƙoƙari mu danne zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bisur'a innama shadid allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Annabi ya ce mai ƙarfi ba shi ba ne gwanin iya kokawa, mai ƙarfi shine wanda ya mallaki zuciyarsa a yayin fushi. Tabbas wannan ɗaya daga cikin three idiot, ko kuma in ce wannan three idiot na Bauchi, sun faɗi munanan maganganu da za su taɓa zuciyar dukkanin wani mai imani akan rasuwan babban malaminmu a Dr. Idris, Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi rahama. An ci alwashi da yawa daga cikin Ahlus sunna. To abin da ya kamata mu gane, as-sabru inda sadamatul ula, ana samun ladan haƙuri ne yayin karo na farko. In aka ce ka yi haƙuri wani, ka yi haƙuri. Wato bambanci da ya kamata ‘yan uwa musulmi mu gane, duk yadda ranmu ya ɓaci mu dinga tunawa mu Ahlus sunna ne. Tare da haka ba ana nufin wai in an cutar da kai karo na farko kai haƙuri, na biyu ma kai haƙuri ba, a'a. Annabi ya ce la yuldagul mu'min min juhrin marratayn, ba a ciza mumini sau biyu a rami ɗaya. Amma an ma karo na farko babu laifi, za ka iya haƙura, amma aka yi ma na biyu, mumini ba dolo ba ne. Sannan kuma idan mutum ya ma wani abu na ta'addanci, babu laifi, za ka iya ramawa in ka ga ba ka haƙura ba. Duk ana nuna ma cewa mumini ba rago ba ne. Sannan Ahlus sunna ku gane cewa mutuwa, mun riga mun san mece ce mutuwa. Fatanmu namun da ya mutu a kan me ya mutu? Ya mutu kan aƙida ingantacciya, to alhamdulillah. Nasu a kan me ya mutu? Aƙida ce mai kyau? Tare da cewa ba ma fatan su mutu akan wannan aƙidojin. Ku tsaya ku kalli ita wannan mahaifiyar tashi. Na farko ba ita ta yi magana akan rasuwar Dr. Idris ba. Laifinta shine ta haifi shi Abul Fasadi. Tare da cewa ana jingina ta da faira ko kuma ɗariƙa, amma dai me bai bayyana wa mutane ba. Kaga duka za mu gina abin akan babin muna kokwanto akan in sahihancin imaninta. Cewa in tana da aƙidan ɗariƙar Tijjaniya, ‘yar faira ce, tana da i'tiƙadat irin na ɗanta da yake cewa Salatul Fati ya fi na manzon Allah, to bai halatta a roƙa mata addu'a ba. Idan kuma ba ta da shi, za mu sa ta sawun irin jahilai waɗanda ana musu uzuri da jahilci, kamar yadda za ku ga ga malamai suna yi wa wato ainihin 'yan dimokuraɗiyya uzuri da jahilci. Ka ga ɗan siyasa ya mutu akan dimokuraɗiyya, tare da cewa fa an bayyana cewa dimokuraɗiyya kafirci ce. Amma in ya mutu kan dimokuraɗiyyar nan, sakamakon uzuri da jahilci da aka bashi, sai ka gani malamai suna mishi addu'a. To ni ina ganin cewa ko addu'a kai mata ba kai laifi ba, idan a halin da za a yi mata uzuri da jahilci ne. Idan kuma wato ainihin mutum yana ganin ba zai mata addu'a ba, zai iya cewa Allah ya mata abin da ya ga dama, ko kuma ya shiru ma da bakinsa, ko kuma ya ce Allah ya ji ƙan musulmi, ko kuma ya ce sannunku ko ya haƙurinku. To duka wannan sigogi ne da shari'a ta baka dama. Da haka ‘yan uwa musulmi, idan yau aka ce sai an rama abin da shi Abul Fatahi ya akan mahaifiyarsa, to ina ganin cewa Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Allah ya ce wala tazuru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, shine ƙarshen aya. To abin da mahallin shahid nake nufi a nan, laifin wani ko a lahira baya shafar wani.
Za ku gani ga Annabi Ibrahim mahaifinsa a bautar gumaka da sauransu, amma ba zai shafi Annabi Ibrahim ba. Da haka sai ku gane cewa Allah ma bai mayar wa da Annabi Ibrahim raddi ba akan shirkiyat da mahaifinsa ya ba. To a shaka yana nuna cewa Kan'ana ɗan Annabi Nuhu da kafircinsa Allah bai mayar da Annabi Nuhu raddi ba. Ashe laifin wani baya shafan wani. Amma yau inda mahaifiyarsa ya bayyana ta fito da irin aƙidan ta bayyana, to a nan wajejen sai wani a mai wani hukunci daban. Da haka mu Abul Fatahi muke cewa in shi ne ya mutu ko ɗaya daga cikin masu wannan aƙidan da alanan da'awarsu ta bid'a da sharrunsu ya bayyana, to wannan ne ake musu raddi, ake musu inkari, su ne ake sarraha aƙidarsu da kafirci. Bai halatta a musu addu'a ba ko a bi jana'izarsu ba, face ma mu har walima za mu iya yi in shi ya mutu. Amma ni ina ganin gaskiya ba wai kan mu mai da abun abun morewa addini ko huce haushi. Mu yi ƙoƙari mu gyara niyyarmu da ikhlasi, musamman mabiya da masu zugawa, wato in ka ruɗu da su wallahi za ka ɓata niyyarka a wajen Allah. Kai ƙoƙari ka dage ka dinga abin saboda neman yardar Allah. Amma in ka je ka duba shafin Abul Fatai sanda ya sanar da rasuwar mahaifiyar shi, in ka ga baƙaƙen kai, ni ban taɓa ganin maganganun da suka tada min hankali irin wannan ba. Da wannan muke ce ma Abul Fatai ka ji tsoron Allah, irin ababen da kai na san dole ka ji ɓacin rai a irin wannan maganganu da aka yi a comment da yadda mutane suka dinga posting gaba ɗaya duk inda ka zagaya yanzu maganar mahaifiyarka ake gani. Kaga ka ja mata ba ita ta yi maganan ba. Ya kamata a ce kai ma ka ji tsoron Allah, ka san me kake yi. A dawo a yi raddi na ilimi, a yi maganganu na ilimi na karatu. Wannan shi ne yaren da ya kamata a ce a bi. Amma wallahi mutanen da suka sha alwashi da maganganun da suke yi, abin gaskiya ya ɗaga min hankali. Ya kamata ka ji tsoron Allah, ‘yan uwa Ahlus sunna mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan ƙa'idar mu. Wanda ya mana shi zamewa, wannan ita ce ƙa'ida. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah ka ji kan malaminmu a Dr. Idris da sauran dukkan malaman sunna su Malam Ja'far su Malam Albani da wannan Abdul Fatah yake cin mutuncin su. To Allah ka nuna mana lokacin da shi zai rasu. In bai tuba ba Allah ka sa ya mutuwa wacce za ta zamto aya akan al'umma kamar yadda mai guduma ya yi. Idan kuma Allah ya nufe shi da shiriya to mu burin mu kenan, ba burin mu ya halaka bai mutu a irin wannan halin ba. Da haka ‘yan uwa musulmi dan Allah mai ƙoƙari mu dinga danne zuciyarmu sai ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan wannan haƙurin. Man taraka shay'an lillah fa awwadahu Allahu khairan minhu. Allah ka datar da mu.